Allah, ‘yan uwana, labari mai daɗi. Abinda muke so kenan, ƙasar Nijar ci gaba kawai take yi. Za a fara yin abubuwa na zinariya wanda za a zan sarrafa ta a cikin ƙasar Nijar. Wannan dai ma'aikata an fara wannan ne tun 2023, zawwa Abdurrahman Tchiani, gwamnati mai albarka, zaɓen Allah. Wanda wannan abin alfahari ne ga duka wani ɗan Nijar, abin alfahari ne ga ƙasata ta Nijar. Shi yasa muke ce ma 'yan Nijar mu rage gaggawa, mu sa Allah gaba. Allah ya san abin da yi ya kawo mana shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, zaɓen Allah. Inda minister na mines ya ce babu wani abu garam na zinariya da za a koma ɗoka ta ana taya da shi wata ƙasa, sai dai a yi shi a ƙasar Nijar domin samun gobe ɗiyanmu ta gobe da gobenmu. Kenan 'yan Nijar, wannan shine abin alfahari ga duka wani ɗan Nijar. Wannan abin alfahari ne. 'Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci domin ƙasarmu Nijar ta shiga sahu na manyan ƙasashe. Allah ya tsare ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya, ya tsare shugaban ƙasarmu zaɓen Allah mai albarka Abdurrahman Tchiani, ya tsare gouvernement ƙin shi ta CNSP da duka 'yan Nijar. Allah ya haɗa kawunanmu. Maluman masu addu'o'i ko da yaushe suna alƙunutu domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya karɓi addu'a. FDS ƙinmu masu kawo mana tsaro a cikin ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku, Allah ya tsare ku gida da daji, Allah ya tsare duk ɗan Nijar duk inda yake, Allah ya ɗaga tutar Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ku partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci domin abin alfahari na. A duk lokacin da wani yake hitowa yayi wani ɓatanci ga CNSP, a lokacin Allah yake bayyanar da iyawar shi. 'Yan uwa, mu gode ma Allah, mu yi alfahari da wannan gwamnati mai albarka na CNSP, zaɓin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan Nijar, ku ce alhamdulillah, ku gode wa Allah. Dama shi Allah mahaliccin bayu a kullun yana ni'imta ku da ni'ima ma daman kuna yawan gode masa. Allah ya mana kyauta, kada in cika ku da surutu. Shugaban ƙasarmu, gwamnatinmu mai daraja mai albarka, ta amince ta sa hannu, ministan har minista wanda yake kula da ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa ya sa hannu ga gina muna raffinerie ta d'or wadda za a yi, wadda daga cikin wannan matatar zinariyar da za a yi, za a yi kuma ma'aikata inda mutane za su dinga ƙere-ƙere, ƙera bijoux da sarƙoƙi na zinare. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Hanya ce irin wadda matasanmu waɗanda suka iya aikin hannu, suka iya ƙere-ƙere za su samu, maƙeranmu za su samu hanya da za su samu abinci. Dan dole irin basira da Allah ya ma irin wannan mutanen da suke ƙera wannan zobuna da kaya na gargajiya, idan suka samu kayan aiki irin na asali, za su yi ƙere-ƙere na ban mamaki. Don haka muna farin ciki da irin wannan ayyuka da gwamnatin mai albarka take sinyan su domin aikata irin wannan ayyuka, domin raffinerie ta d'or, samun irin wannan matatar ita za ta tabbatar da cewa zinaren mu zai tabbata na Nijar ne, mu ma za mu yi irin yadda Burkina take hidda zinare nata na kanta, na karan kanta. Don kama sha Allah muna farin ciki da irin wannan ayyuka masu albarka. Ubangiji Allah shi taimaki gwamnatin mai albarka. ‘Yan uwa, bata kare ba. Ƙasan Algeria, duk ƙasan da take da alaƙa da ta'addanci, wadda munafunci ne sana'anta, yau da gobe wata rana Allah zai kawo ƙarshe. Yau an wayi gari ƙasar Saudiya ta haramta ma 'yan ƙasar biza zuwa ƙasar Saudiya aikin haji gaba ɗaya. Wannan bai zama abun mamaki ba? A ce kaman ƙasa ta musulunci a ce an hana su zuwa aikin haji, to kada ya baku mamaki. Halayya ce da ɗabi'unsu na ta'addanci wanda duniya ta tabbatar da cewa duk 'yan Algeria, manya-manyan 'yan ta'addan duniya da ake tamaka da su yanzu, 'yan ƙasar Algeria ne. Kuma an yi musu mugu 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 formation, yar kasan sojojin ƙasar, duk aikin soja komi sun iya na ta'addanci an koyar da su, kuma a ƙasar ake koyar da su, ake former, suna zuwa suna cutar da al'umma. Don haka muna farin ciki da irin wannan mataki da ƙasashen duniya suke ɗauka domin su tabbatar ma duniya cewa abin da shugabanninmu suke faɗa na Sahel, da ƙasar Algeria ce take haddasa mana ta'addanci, haka ne, ba wani ɓoye-ɓoye. Dan shi Allah muna gode maka. Ubangiji Allah ka ƙara tona su asirin azzalumai wanda suke neman sharri ga ƙasashen mu. Allah ka san su, Allah ka ruguza su. Ƙasar mu, Ubangiji Allah ka maida ta ta zama tauraruwa a duniya. Duk yanda ƙasar America ta sayo ƙasar Burkina Faso gaba, ba ita ɗaya bace, mun san har da ƙasashen mu. To muna roƙon Ubangiji Allah, in za ka ruguza, in za ka karya America, ka karya ta ga wuya, ka ruguza ƙasar Faransa, ka lalata su. Allah ka haɗa su da masifar da za su lalace, ya zaman tunanin ƙasashen mu ma ba za su yi ba.
Ya za su yi masu warhaɗo, za su yi tunani mana ƙasashen mu su shirar cikin kansu. Allah, muna godiya da irin ni'imar da ka muna, yadda ka ba mu waɗannan shugabanni jajirtacci. Ubangiji Allah, ka sanya musu ƙaunan talaka a cikin zuciyarsu, ka sa musu son talakawansu. Mu ma ka sanya mana ƙaunansu, su amince su zama mutanen kirki masu yi mana abun arziki wanda za mu yi alfahari da su. Mu wayi gari mu bar ƙasashen nan daga yawon duniya, mu koma gida mu zauna. Ga mu da ayyuka na yi, ga mu da abubuwa irin wannan kamfanoni. A ci gaba da Allah shi taimake mu a ci gaba da kawo irinsu. Muna godiya wa shugabannin masu albarka. A ci gaba da godewa Allah, Allah zai ni'imta ku da rahama ma daman kuna masu godiya ga Allah.